Wannan saƙo ne zuwa ga 'yan majalisoshinmu na arewacin Najeriya da kuma sanatocinmu, musamman waɗanda wannan matsala ta shafa. Domin ya ku sanatocinmu 'yan arewa, ku ba da shawara ga shugaban ƙasa don bai san arewa ba kuma bai san matsalar arewa ba. Idan aka ce arewa, to tun daga Sokoto abin da ya kai har Agadas arewa ne. Idan aka ce arewa, tun daga Katsina abin da ya kai har Agadas arewa ne. Idan aka ce arewa, tun daga Kano abin da ya kai har Agadas arewa ne. Idan aka ce arewa, tun daga Maiduguri har ya kai Agadas arewa ne. Idan aka ce arewa, tun daga Kebbi State har ya kai Agadas arewa ne. Idan aka ce arewa, tun daga jihar Niger abin da ya kai har Trablus arewa ne. Idan aka ce arewa, tun daga Benue abin da ya kai har Agadas arewa ne. Idan aka ce arewa, tun daga Kwara abin da ya kai har Ingal arewa ne. Wallahi tallahi, ku ba shugaban ƙasa shawara don mai yawa shi bai sani ba. Duk wani da kake tunani ɗan Najeriya ne, yana da alaƙa da Nijar. Kuma an yi amfani da Boko Haram an yaƙe mu, an kawo mana ɓarayin shanu, an kawo mana kidnappers. Yanzu an rasa yadda za a yi da Najeriya, za a ruguza Najeriya. Bari a tura shugaban ƙasarmu ya ba da sojoji a je Nijar a yaƙi Nijar. Ai ba mu tare da kowa. Najeriya, suwa ke son Najeriya bayan 'yan Nijar? Kadiba lokacin da aka yaƙin Biafra, 'yan Nijar su suka ba da gudunmuwa aka yaƙi waɗannan maƙiya Najeriya, maƙiya ƙasa, waɗanda suke ƙoƙarin su raba Najeriya biyu. Saboda haka jamhuriyar Nijar ba kan wallasa ba ce, ba mu fatan yaƙi, amma idan aka yaƙi na wallahi mu za a kashe. Yanzu nan a je a duba manyan mu na Abuja. A nan Abuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, 'yan uwana 'yan Najeriya. A wannan saƙo ne zuwa ga 'yan majalisoshinmu na arewacin Najeriya da kuma sanatocinmu, musamman waɗanda wannan matsala ta shafa. Domin ya ku sanatocinmu 'yan arewa, ku ba da shawara ga shugaban ƙasa don bai san arewa ba kuma bai san matsalar arewa ba. Idan aka ce arewa, to tun daga Sokoto abin da ya kai har Agadas arewa ne. Idan aka ce arewa, tun daga Katsina abin da ya kai har Agadas arewa ne. Idan aka ce arewa, tun daga Kano abin da ya kai har Agadas arewa ne. Idan aka ce arewa, tun daga Maiduguri har ya kai Agadas arewa ne. Idan aka ce arewa, tun daga Kebbi State har ya kai Agadas arewa ne. Idan aka ce arewa, tun daga jihar Niger abin da ya kai har Trablus arewa ne. Idan aka ce arewa, tun daga Benue abin da ya kai har Agadas arewa ne. Idan aka ce arewa, tun daga Kwara abin da ya kai har Ingal arewa ne. Wallahi tallahi, ku ba shugaban ƙasa shawara don mai yawa shi bai sani ba. Duk wani da kake tunani ɗan Najeriya ne, yana da alaƙa da Nijar. Kuma duk mutumin da kaje ji bai da alaƙa da Nijar, to mai yiwa uwayensa da kakanninsa Yahudawa ne. Waɗannan turawan mulkin mallaka waɗanda suka biyo ta Port Harcourt, ta cikin ruwa, suka biyo ta Rivers, suka biyo ta Kalaba, suka shigo ƙasashen Inyamurai tare da mission da musulmi missionaries, suka ba su addinin Christianity. Wannan shine dalilin mutanen kudu yawanci kashi 99 cikin 100 Kiristoci ne. Shi ko ɗan arewa, ko da ba musulmi ba ne, bai da addini, to kashi 99 daga cikin 100 arewa gaba ɗayanmu musulmai ne, kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda haka ku ba su labari ya ku malaman Najeriya, ku ba su ya labari ya ku masana tarihi. To jamhuriyar Nijar, Fir'auna ma sai da ya buga da Nijar ya batta. Don asali Fir'aunan da Ƙur'ani ke magana na Annabi Musa da waɗancan fir'aunoni na farko waɗanda suka yi sarauta irin ta ƙarhi da yaji, to 'yan Nijar ne.
Ko mutanen Damagaram ne, amma Nijar da ta sa Fir'auna gaba sai da ya gudu ya koma Misira. Kamar da kuka sani fa, jamhuriyar Nijar, Fir'auna ya buga da Fir'auna ya buga jamhuriyar Nijar ya batta. Wallahi tallahi, abin da ya taba Nijar ya taba Najeriya, yan uwan juna muke. Turawa ne na mulkin mallaka suka zo suka raba mu, Faransa ta ɗiba, Turawan mulkin Ingila suka ɗiba, waɗannan tsinannun da aka ɗauko da ƙasashen waje suka zo suka raba mana al'adu, suka raba mana ƙasa, suka koyar da shugabanninmu luwaɗi, suka koyar da shugabanninmu na shan giya, suka koyar da shugabanninmu yadda ake kashe mutane. Mai girma tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo da cijin arziki, gaya ma ɗan uwanka Tinubu matsalar tura sojoji a karɓi mulki da ƙarfi. Allah ya ba Bazoum mulki. To yanzu ana nuhin cewa ECOWAS ta ba kanta kujerar Allah ita ke ba da mulki. Shin ina aka yi juyin mulki aka tura sojoji suka yaƙi wurin aka zanna lahiya? Tunda aka yi juyin mulki aka tura sojoji, Mali bata zanna lahiya ba. Tunda aka kashe Muammar Gaddafi, Libya bata zauna lahiya ba. Tunda aka yi ma Umar al-Bashir juyin mulki, Libya bata zanna, Sudan bata zanna lahiya ba. Tunda aka zo aka kawo yaƙi aka raba Sudan biyu, Sudan ta Kudu bata zauna lahiya ba. An kashe Saddam Hussein, har gobe Iraki na nan cikin yaƙi. To waɗannan maƙiya ƙasa, maƙiya addinin Musulunci, maƙiya Kiristaniti, wallahi suke son su yaƙe mu. Kuma wallahi in aka yaƙi Nijar, aka ce da ƙarfin soja za a yaƙi Nijar akan matsalar ƙasar su wadda ba su shahi Najeriya ba, waɗannan sojoji za a tura Nijar na CEDEAO ko na ECOWAS, don me ba za a tura su jihar Zamfara ba? Ga Turji ya damu mutane, an kasa kama Turji. Don me ba za a tura su Kaduna State ba? Ga Kundu ya dami gwamnatin Kaduna State, ya hana mutane zama lahiya, ana kashe mutane. Don me ba za a tura su Maiduguri ba? Ga Boko Haram nan ta abi Maiduguri, an kasa tura. Don me ba za a tura su ƙasar Sokoto ba? Ga 'yan ta'adda na ƙasar Sokoto da Kebbi suna kashe mutane. To mu ban ba da shawara ba, muna ba mu goyon baya na a tura sojojinmu a Nijar a kashe su. Kuma 'yan Nijar, in ba ku sani ba, sojojin Najeriya, wallahi sojojin Nijar akwai batube wanda zai kwan 120 a cikin Sahara bai sha ruwa ba. Na rantse da Allah, ko ba yaƙi ba komai, ana ɗaukaka a jirgi aka je da kai Sahara, da kanka za ka mutuwa, kisa kawai sai ta kashe ka. Don akwai wurin da wallahi ruwan sanyi ba shawa. Akwai inda za a kai ka a jamhuriyar Nijar, wallahi tallahi ruwa wannan na sanyi ba za a shawo ba. Kuma hatta da ruwan sanyi aka aje, kamin minti 10 sun tafasa sun koma ruwan zahi. Waɗannan Tubawa ɗin wallahi shayi suke sha, shayi ɗan kawai shayi ya sha ya isai. To sojojin jamhuriyar Nijar Sahara suka sani, sojojinmu na Najeriya ƙasa suka sani, ko su laɓe cikin ƙarƙashin itace ko gindin duwatsu. Can babu duci, Sahara ce, kana taka yashi wani sai dai ka ji kalo mai ƙasa. Kuma sojan Nijar tun daga Nijar har Libya suke zuwa a mota ko su je a ƙasa suna yaƙi. Mutum nawa bai haya Libya bai kai ba ya mutu. Magana sojojin Nijar ba su da a'a, kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratin bi iznillah. Kuma addu'a al mazlumu mustajabat, addu'a wanda aka zalunta Allah na ansa. Gar ku ce za mu yaƙi 'yan Nijar, wallahi kanmu za mu yaƙa. Sanatoci, ku gaya ma shugaban ƙasa gaskiya, wallahi ku za a kashe. An yi amfani da Boko Haram an yaƙe mu, an kawo mana ɓarayin shanu, an kawo mana kidnappers. Yanzu an rasa yadda za a yi da Najeriya, za a ruguza Najeriya, bari a tura shugaban ƙasarmu ya bada sojoji a je Nijar a yaƙi Nijar. Ai ba mu tare da kowa. Najeriya suwa ke son Najeriya bayan 'yan Nijar? Kadiba lokacin da aka yaƙin Biafra, 'yan Nijar su suka ba da gudunmuwa aka yaƙi waɗannan maƙiya Najeriya, maƙiya ƙasa, waɗanda suke ƙoƙarin su raba Najeriya biyu. Ka je ka diba a Damagaran, akwai gari na nan Turmunin nan, Fir'auna na Annabi Musa, wannan wanda Ƙur'ani ke gaya ma masana tarihi na duniya da Amerika da Faransa, hatta da Jami'ar Bayero ta Najeriya ta yarda da wannan binciken. Fir'auna Bahaushe ne, Bahaushe jan wuya ne, kuma Bahaushen nan ɗan Nijar ne, Ba'are. Duk waɗannan manyan shugabannin mu da yake gani asalin su 'yan Nijar ne. Yarabawa a tarihi mutanen Nijar ne. Bare bari a tarihi mutanen Nijar ne. Tibaibai a tarihi mutanen Nijar ne. Waɗannan Bashama mutanen Numan, mutanen Sokoto ne. Duka mutane guda ne. Saboda haka jamhuriyar Nijar ba kan wallasa ba ce, ba mu fatan yaƙi, amma idan aka yaƙi na wallahi mu za a kashe. Yanzu nan a je a duba manyan mu na Abuja, A nan Abuja akwai mata 'yan Nijar waɗanda aka auro saboda kyansu da siffarsu da zatinsu, suna nan. A Kano da kaga mace ko kaga yaro da dogon hanci kamar ana bature kwatance, da ka bincika asalinsa buzu ne. Waɗannan Kanawa da ake ce Agalawa a garin Kano, dukkansu asali 'yan Nijar ne, mutanen Ingal ne. Kakanninsu da kanwa da balma suka zo Najeriya. Da kanwa da balma suka zo Najeriya da kayan kira. Suka biyo Larabawa mutanen Alfindiki. Wannan dalar dutse ana dala dala dala, asali dalar da ake tarihi wata dala ce da ke can ƙasar Damagaram. Waɗannan mutanen ne Hausawar ne suka taso suka komo nan garin Kano, suka hau dutse suka ƙirƙira wannan dala, suna bautar Tsumburbura da Barbushe. Asali mutanen dala mutanen Nijar ne. A lokacin fatauci da raƙumi da doki da jaki ake. Mutanen arewa su kawo kanwa da balma da kayan ƙira su sai haci su koma arewa. Kalmar Kano ma kan buzanci ne. Kalmar Kano wasu buzaye ne na nan ƙasar Tawa, ana kiransu Ikan Nawatan, su ne Kanawa. Waɗannan ko Agalawa mutanen Ingal, hatta da Alasawa asalinsu 'yan Nijar ne, mutanen Nijar ne. Asali Alasan ɗan tata ai ba Jibale ne. Jibalawa mutanen ƙasar Tawa ne. Jibalawa wasu tawaye ne suka zo guda biyu suka yi mutanen Jibale, kuma asalinsu Larabawa ne. Jamhuriyar Nijar akwai Larabawa, akwai buzaye, akwai Kanurai. Duk mutumin Maiduguri ɗan Nijar ne. Me bambancin mutumin Chad da Nijar? Waɗannan Kanurai asalinsu Larabawa ne, mutanen Yemen. Yaƙe-yaƙe uwayen waɗannan bare-baren suka yaƙi Fir'auna na Annabi Musa, wanda ya tashi yaƙe-yaƙe suka yi yawa, ya tashi ya kawo Misira, ya tashi ya gina Misira wagga ta yanzu da ake zuwa yawon buɗe ido. Jamhuriyar Nijar ta girmi Misira, jamhuriyar Nijar ta girmi Makka, jamhuriyar Nijar ta girmi Madina, wagga Madina ta yanzu. Kuma akwai wayewa a Nijar shekara 8,000. Akwai alfabet da mutanen Nijar suke rubutu su karanta tun kamin zuwan ajami, tun kamin zuwan Turawan mulkin mallaka, shekara 65 ko shekara 66. Najeriya da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya. Nijar ita yi Najeriya. Ya ku yan uwana yan Najeriya, musamman sanatoci, ku ba shugaban ƙasa shawara magana ECOWAS ko CEDEAO. Ai ba Najeriya kaɗai ke da sojoji waɗanda za su bada a yaƙi mutanen Nijar ba. Yanzu an ce za a yaƙi mutanen Nijar, an girke kayan yaƙi a Sokoto, an girke kayan yaƙi a Katsina, an girke kayan yaƙi a Maradi, an girke kayan yaƙi a Maigatari, za a yaƙi Nijar. Idan aka kai ma Nijar hari, mutanen Nijar in suka miƙo albo mizani, Illela zai sauka, daga Illela sai Sokoto. An ka kai kayan yaƙi a boda ta Kamba aka tare, ana jeho bam Kamba zai faɗo. Mi sunan Kamba? Najeriya. Kuma ku sani ya ku yan uwana yan Najeriya, Nijar fa gar ku yi tsammanin wannan boda boda da ake faɗi katanga ce, ba wata katanga, iyaka gona ce. Idan ka je jihar Kebbi za ka ga dole kai na dole Faransi a cikin Kebbi State. Idan ka je jihar Niger ma da ake cewa ba ta da alaƙa da Kebbi State, jihar Niger tana da alaƙa da Nijar, domin duk waɗannan garuruwan liƙe-liƙe suke. Katsinawa, waɗannan mutanen Katsina da mutanen Maradi, ai duk mutanen Nijar ne. Maradi ita ta haihi Katsina, Nijar ita ta haihi Kano, Nijar ita ta haihi Jigawa. Duk waɗannan bare-barin ta Sahara suka biyo, Musulunci ta Sahara ya biyo. Waɗannan Larabawa tun zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun zamanin Annabi Shaibu, tun zamanin Annabi Musa, tun zamanin Annabi Nuhu, tun zamanin kakanmu Annabi Ibrahim, tun zamanin Annabi Ismail, duka waɗannan bayan Allah suna kiwo ne a cikin Sahara da dabbobinsu. Raƙumi da doki ai bai tafiya a ruwa. Wannan dai Sahara. In kuma ka diba daga nan, tun daga nan har Sudan, rikon Shehu Usman Dan Fodiyo ne. Daula guda biyu muke da ita, da daular Borno da daular Shehu Usman Dan Fodiyo. Ka je mai ne gani, ku tambayi tsohon shugaban ƙasar mu, baban mu Malam Muhammadu Buhari. Ka je Murya, akwai anguwar da da ka je kana ganin su kasan ɗan Muhammadu Buhari ne. Mutumin Daura Daura ai Ba'are ya haye Daurama, Ba'are ya haye Daurama, wadda aka laƙanta mata sunan Magajiya Daurama mai daura. Ba'are shi ya haihi Daurama. Ba'are mutumin Nijar ne, ga sunan Dogon Dutse. Asali Fir'aunan da ake magana na Annabi Musa Bahaushe ne kuma Ba'are. Ba Hausa irin tare da taka wadda ake canzawa. Ka shiga Ƙur'ani bakar zuwa da za ka ga alfabet, kalmomi na Hausa masu ɗimbiya a Ƙur'ani mai tsarki. Muna addu'a Allah ya ba mu zama lahiya. Allah ya ba mu zama lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sako daga sarkin malamai FCT Abuja, Najeriya, sarkin Adar Azawar na ƙasar Juwa, kuma wakilin Adar.